Mvule, oh Mvule, don't lose hope, head up high, just stay cool, try to get through school, 'cause one day you're gonna learn to fly. Mvule, oh Mvule, the time is now, and I know you know you got freedom, freedom to grow, freedom, freedom to grow.
Yawwa, to yanzu ga bokitinki sannan kuma da katifarki, jakarki, da fatan dai ban manta komai ba dai ko? Yawwa. Ah, na manta. Takardun canjin makarantarki. Yawwa. Ni dai na san suna nan. Yawwa, ga su. Waɗannan su ne makullin shigarkin Bula Kingdom. Ke.
Baba, haba.
Murmushin nan nake son gani a fuskar 'yata. Yanzu zan tafi aiki na cikin farin ciki. Na san mun sha wahala sosai a shekarar nan. Kin gane, mun samu kanmu a sauyi da dama. Amma wannan wani sabon babi ne kuma komai zai tafi daidai. Sai an jima.
Baba, ya kamata na zo na tafi.
Oh, eh, to shikenan. Karɓi to.
Sannu.
Ya dai?
Ni ce Honorable Brenda Bibi Baraka, mai kula da ɗakunan kwana. Barka da zuwa Mbule. Ko za ki biyo na nuna miki ɗakin ki? To bi nan. Lisa Sobi, kina da nutsuwa sosai yadda ya kamata. Da alama taurarin ki Libra ne, ko Sagittarius, ko dai Pisces. Shikenan dai, ina tare da masu Pisces. Yawancin dai ƙawaye na taurarin su Scorpios ne da Capricorns. Oh, na gode.
Tauraruwa mai wutsiya. Ganinki dai ba alkhairi ba ne.
Basko kenan mai kular mana da shukoki. Shi mutum ne mai son yin maganganu da yawa. Dakta, zan caje ki.
Ha?
Zan caje ki. To wannan headphone ɗin da yake wuyanki zan ƙwace shi saboda ya saba doka. Amma za da miki da shi ƙarshen tam. Amma kar ki damu.
Kai, ɗauki baket ɗin ku je ku ɗebo ruwa.
Tsaya, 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 tsaya. Na ga kamar da nauyi a. Peanut!
Na'am?
Zo ka ɗauko mai yarinyar nan kayanta.
Lisa? Kin samu kin zo kenan. Ya biki zo da wuri ba?
Au, ban daɗe samun tallafin karatun ba ne.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Wai kun san juna dama?
Eh, ai 'yar uwata ce.
Wato Moira ma kenan 'yar uwa ku ce ko?
Ah, kin san Moira?
Ba wanda bai san Moira ba. Shikenan, shikenan, mu ci gaba da abin da muke. Peanut, je ka kai 'yar uwarka ɗakin kwanan mata, kaji? Sai an jima.
Mu je to ko?
Kai, wai bai ka tsaya kallo ne? Mu je mana.
Mu je.
Za ka iya kuwa?
Zan iya mana. Zan iya, zan iya. Ba zan iya da wannan ba.
Yau. Me haka?
Wanke bishiyoyi yana ɗaya daga cikin abin da prefect suka fi so a makarantar nan.
Prefect ke sa wannan?
Eh, kusan su suke gudanar da komai a nan ai. Mu je, Honorable Zuri, aka DJ Z, ita ce prefect ɗin nishaɗi. Ita mace ce mai fara'a sosai amma kuma gaskiya tana da wuyar sha'ani. Amma dama kin haɗu da Brenda. Ita tana da kauɗi sosai kuma tana da ƙoƙarin sakin fuska. Amma kar ki yarda da ita. Kina ji Iman shine prefect ɗinmu na tsafta da kiwon lafiya. Yana da tunane-tunane da yawa a kansa. Kuma yana ɗaukar kansa likita. Amma mutumin kirki ne. Sannan Biya ita ce prefect ɗinmu ta karatu a makarantar nan. Tana son taimakawa kowa a makarantar nan, amma kuma ba ta son yi wa kowa horo. Sannan kuma dai Moira, ‘yar uwata ta jini kenan. Ita ce prefect ɗin sadar da bayanai. Tana ganin ita tafi kowa, amma sha-sha-sha ce. Sannan kuma prefect ɗin da ya fi kowa kulawar shine
Zan caje ku.
Godfrey.
Honorable Godfrey. Ba a yarda namiji ya tako wajen kwanan mata ba tun daga tazarar mita 20.
Brenda ce ta ce min na kawo ta nan. Kai ma ai ka shigo iyakar da aka hana shigowa kamar yadda na shigo.
Ku biyun ku ba a hankali.
Shi prefect ɗin menene?
Shi ɗin PWP ne. Yana nufin prefect ɗin ko ta kwana.
Don haka shi ba prefect ɗin komai ba ne? Kamar ya?
Ba shi da koman komai ai. Mu je? Ko da yaushe cikin son mulki, amma wa zai ga laifinsa? Wato idan dai har ka zamo hadimin shugaban makarantar Mbula Head Prefect? Wato Honorable Solomon Buka, shi ɗin abin tsoro ne lamba ɗaya, kuma sannan ba a wasa da shi. Ku yi haƙuri, sannunku da aiki, sannunku yi haƙuri, sannunku.
Ba a yadda maza su shigo nan ba.
Amma Bibi ta ce babu komai.
Shikenan. Tunda Honorable Brenda ce ta ce haka.
Kai. Fatan nasara. Sannan Lisa, kada ki zama mai tsokana. Kin ji?
Zan ƙoƙarta. Sannu, sunana.
Lisa, na sani. Ajinmu ɗaya ɗakinmu ɗaya. Ban daɗe da samun transfer ba.
Na ji daɗin haɗuwa da ke.
Kina so na goge miki wani abu ne? Ko safarki ko kuma kayan makarantarki? Na san tafiya tana sa komai na kaya ci kurkuɗi.
Na gode ‘yar uwa, kar ki damu ba komai.
An kaɗa ƙararrawa. Muna da chemistry. Mu yi sauri kada mu rasa shiga darasin chemistry. Ya kamata mu yi sauri. Taho na san hanya yanke.
Ha?
Taho mu tafi, taho mu tafi.
Za a duba ku.
Wannan shine salamar shugaban Firfati sauri. Kwalata miƙe take ko?
Eh.
Rispa. Kayan makaranta ba kyau. Gudun guri ɗaya. Douglas, askin da kai bai dace ba. Tsallan kwaɗo. Kai, Shaka. Durƙusa.
Kai wato baka jin magana ko? Sai a ci gaba da tsallan kwaɗo.
Hedrika! Da farko dai, babu gudu a barandar makaranta.
Malama ya haƙuri, ki haƙuri.
Ba komai, karka damu.
Ki haƙuri don Allah.
Na ce karka damu kaji. Karka damu kaji.
To.
Kai, tashi mana, ya isa haka. Je ka tafi aji. Kina ganin yaran zamani ko?
Haka ne. Eh, na gansu suna wanke bishiya da tsallan kwaɗo a hanya.
Barka da zuwa makarantar Umbule inda doka take aiki kullum da kullum. Ni dai sunana Michael Gonza.
Oh.
Cikakken malamin tarihi.
Sunana Kemi Chimuli, jajirtacciyar sabuwar malamar lissafi, shine zangona na farko a nan.
Ina fata ya zamo zangona na ƙarshe. Dakata. Miss Kemi, ke kika maye gurbin mu wanda kenan?
Eh, amma ina tunanin na ɓata saboda ina neman ina ne class 5A.
Auto, can ne.
Oh.
Bari na taimaka miki.
To, na gode. Sannan ka faɗa min me ya faru da wannan mutumin Mr. Mulundo.
A gaskiya rijiya ya faɗa.
Oh.
Amma kada ki damu, sun rufe maganar.
Kin gani ya ga Allah mu je mu.
Kyakkyawa abin ban sha'awa.
Fes. Fes. Fes, ka tashi mana.
Cire masa riga. Kashe wutar.
Kuma tsaya baya, ku ja baya na ce.
Ba dai an kuma ba.
Babu damuwa malama. Watakila wayar ce dai ko hard drive. Na ga kamar SSD model ne maimakon a ce sabon yayi ne.
Ba komai, ba ma sai na yi aiki da ita ba. Sannun ku 'yan aji.
Sannu.
Ni dai sunana Miss Kemi Chimoli, ni ce sabuwar malamar ku ta lissafi yanzu. Kun gane? Na ga sakamakon ku da ya gabata, kuma na ga cewa wasu daga cikinku da damar ku ba su iya aljebura ba. To don haka abin da na zo da shi kenan yau mu tattauna tare da ni da ku. Haba, aljebura yana da sauƙi fa. Ban ga kuna jin daɗi ba. Saboda shi ku saurara. Aljebura shi ba komai bane face warware matsaloli. Wato nemo mafita, kuma wannan shine abin da muke koda yaushe a rayuwa. Don samun abin da muke so, haka ne? To yanzu bari na baku misali. Kana son cin abinci kyakkyawa mai daɗi, ya za ka yi? Faɗi mu ji?
Ka je ɗakin cin abinci da wuri.
Kyakkyawa.
Zuwa wajen cin abinci da wuri, matsala ta warware. Sannan kuma yanzu wani abinci kuka fi so a gurin cin abinci?
Wake.
Yanzu kowa yana son cin wake kenan ko? To yanzu kuna so ku ci wake kenan mai daɗi sosai, haka ne? To amma kuma kullum kuna cin a filin makaranta kuna wanke bishiya. To ya za a yi?
Sai mu sare bishiyar.
Mu gama aikin da wuri.
Kai, ba ruwanku da matsalar nan.
Amma, mafita guda ɗaya ce, wadda ita ce za ta warware wannan matsalar. Shi ne abin da aljebura yake nufi. Nemo inda matsala take a warware. Abin da ake buƙata a nemo wani abu da zai warware matsalar, wanda ba zai taɓa baka matsala ba. Ya sa komai ya tafi daidai ba tare da wata matsala ba, kuma ya baka kyakkyawan sakamakon da kake buƙata. Wannan shine gaskiyar abin da aljebra yake nufi, kun gane?
Ya haƙuri, Miss Chimoli.
Miss Kemi. Kai kuma?
Colin.
Ya aka yi Colin?
Zan iya gyara miki kwamfutar ki daga baya idan ba damuwa?
Kai, na gode. Kun gani? Na samu abin da zai warware min matsalata.
Ni fa gaskiya sai kin biya ni rigata.
Me yasa?
Saboda ke kika tashe ni.
Me yasa kake bacci a ajin chemistry?
Saboda na ga kowa ma bacci yake a ajin chemistry.
Kai kaɗai ne kake bacci a ajin chemistry, baka ji kunya ba?
Ni kaɗai.
Eh, kai ne mana.
Kin tabbata?
Je ka.
Ah, dakata. Ba zan sallame ka ba, ni ma sai na tabbatar da lafiyarka 100%.
Ba a taɓa gwada ni a makarantar nan an tabbatar da hakan ba.
Ha. Ah. Wataƙila ko ka shaki hayaƙi ko ka ɗan ƙone kaɗan ko kuma gubar sinadarin carbon monoxide. Ah. Ah.
Me haka kuma? Kai malam, ni taɓa mun fuskan nan da kake yayi yawa haka.
Ah. Ina jin kin ƙone a ido, 'yan mata?
Ah.
Ko kuma kin buge a kanki. Wannan ciwon da ke gani zai janyo mutuwa. 'Yan yatsu nawa na ɗaga yanzu, ƙirga mun.
Ni gaskiya ba zan iya gani ba tunda ka haske min ido na.
Kai!
Wannan babban lamari ne ai.
Jeki. Jeki mana.
Amma fa.
Kai ma. Fita. Fita mana.
DJ, na duba taurarin su za su dace da junansu, ni dai ina so in gansu a tare, ina so in dinga ganin su a tare, suna burge ni sosai.
To shikenan, karki damu, yayi kyau.
Barkanku da yamma, ɗalibai, malamai, masu gudanarwa, mataimakin shugaban makaranta, Mr. Simon Peter. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a wannan shekara matakin makarantu, matsayin Imbule ya wuce ya kuma shanye dukkan wata makarantar sakandare a nan yankin. Godiya ga dukkaninku baki ɗaya bisa ɗaga darajar taken makarantarmu da kuka yi. Bari mu faɗa tare, ilimi don ci gaba.
Ilimi don ci gaba.
Ilimi don ci gaba. Ilimi don ci gaba. Amma sai dai akwai manyan matakai da idan dai muna son ƙara aiki tuƙuru da basira sannan kuma da sadaukarwa. Ku yarda da ni. Ni kaina ba zan iya neman wani abu daga gare ku ba wanda na san ba zan iya ba. Daga rana irin ta yau, akwai tsauraran dokoki da za a tabbatar a Umbule. Idan ka ji sunanka, ka kawo kanka yanzu yanzun nan wannan wurin. Saboda yin gudu a barandar makaranta da kuma jawo gobara a cikin aji, Henrika Sumu da kuma Boniface Gisa.
Na gode, na gode, na gode sosai. Ka shagwaba ni.
Laifin shiga wajen kwanan mata kuma Colin Zani.
Me?
Saboda ƙin kawo ƙarar hakan, Agnes Nandi da Lisa Subi suna da laifi.
A'a.
Ku tabbatar kun kawo kanku wajen da za a hukunta ku. Kowa zai iya tafiya. Ilimi don ci gaba.
Ilimi don ci gaba.
Tsarewa! Ni ma ba taɓa tsare ni ba!
Ni ma ban yi wani laifi ba.
A wannan maganar.
A kin ga, kar ki je.
Honorable. Ki ce, dan Allah ji mana. Honorable.
Jimana, Honorable, ina ganin akwai matsala a sunayen waɗanda za a tsare.
Sannan kefa?
Lisa Subi, sabuwar zuwa.
Sannu Lisa, barka da zuwa Imbule. Wannan sunayen haka suke babu canji.
To zan so na san ko zan iya ɗaukar ƙara kan wani hukuncin.
Idan kina da matsala da waɗannan sunayen, kina da damar da zaki iya zuwa ki faɗa mataimakin headmaster.
Zan yi.
Bari na ɗan baki wata 'yar shawara. 'Yar uwata da ta samu tallafin karatu. Ki fita daga sabgar Solomon. Kin ji? Dan zama lafiya.
Lisa, wannan abin da zaki fa kuskure ne.
Agnes, ba kya so ki wanke sunanki?
Gaskiya na canza shawara.
Agnes.
Shigo.
Ina wuni malam.
Me kike buƙata?
Ina ganin akwai ɗaliban da ba a yi wa adalci ba game da tsire sun da za a yi ba.
Tsarewa kuma?
Eh.
Wannan abu ne da ya shafi shugaban ɗalibai. Kin yi sa'a masu nana. Kin gan su nan? Salaman?
Na'am malam.
Ka ci gaba. Ina da abin da zan. Domin wannan ni ba hurumina ba ne.
Sannan?
Brenda ce ta ce.
Honorable, ki ce Honorable Brenda.
Honorable Brenda. Ita ta ce Collins ya ɗaukar min kayana ba leƙawa ya je ya yi ba.
Hukuncin da na yanke na nan, wanda ya dai daga hannunsa. Mun sallame ki. Tafi! Ina nufin gaba ɗayanku ku tafi.
To, yaya kake so na yi da ita?
Akwai buƙatar mu nuna wannan sabuwar yankan tsarin mu a Umbule. Za mu ba da misali a kanta. Ka tattaro su gaba ɗaya, har da Hendrika. Duk sai sun tsane ta gabaki ɗayansu. Da su za a aiwatar da hukuncin.
Ya yi kyau.
Ah, Godfrey.
Na'am, Honorable.
Ka tabbatar ka taho da akwatin.
Hukuncinku shine ku sare waɗannan ciyayin na faɗin wajen nan.
Haba! Kai ka san adadin sa'o'in da mutum zai ɗauka a faɗin murabba'i ne? Yana ta yi da adda?
Ai, kusan ba ku da buƙatar adda. Za ku yi amfani da wannan.
Me? Ko dai Solomon ya haukace ne?
Hukuncin tsare ku zai kai har tsawon mako 6 har sai kun gama, duk wanda dai kuka zaɓa.
Wannan ai shirme ne.
Ku zargi Lisa, saboda duk laifinta ne ya jawo muku wannan hukuncin don ta kai ƙaran Honorable Solomon wajen mataimakin headmaster. Idan kun fara da wuri, za ku gama da wuri.
Ilimi don ci gaba.
Ai sai bango ya tsage, kadangare kan samu mafaka.
Mbule, mbule.
Ka mana shiru fes.
A wannan aikin banza muke da ɓata lokaci kawai.
Abokaina dan Allah ku yi haƙuri, ban yi tunanin wani abin zai zama.
A kin ga ba komai.
Wannan ai ba laifinki ba ne.
Kawai dai ina ga sai mun saba da tsarin Solomon ɗin nan kawai.
Shi baya ɓoye-ɓoye. Ya san cewa za mu tsane ki saboda shi. Amma ba zai yiwu ba. Ki tsaya don kare kanki. Na jinjina miki.
Yanzu haka za mu yi ta haƙuri da shi a tsawon shekara.
Abokaina, ya zami da wannan abin?
Ba mu sani ba gaskiya. Amma ina ganin mu nemo mafita.